Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yayyar jini kashi na 31. Jimmalo ta ce da Fita, "Ni ba ni da lokacinka domin kai da kurma a gurina duk ɗaya kuke, tunda idan ne magana ba ji kake ba." Maganar ta tsaya sakamakon ganin katon gwangwanin madara da Milo a saman kicin ɗin da ta yi. Kai, dama akwai waɗannan abin? Da yawa kanta tambayar tare da dawowa ta ji abincin. Saboda zaman da ta yi a gidan anti, ta koyi shan madara sosai da Milo, domin anti tana son ti, ko abinci ta ci sai ta kora da shi wani lokacin. Da ta je gidan antin ta saba siyan Milo da madara na awo ta ajiye. Wani lokacin kafin ta ci komai shi take sha, tunda ta je gidan anti duk za ta sha tare suke sha. Ganin tana so sosai har sai da ta ƙaro musu. A ranar da za su tafi ta haɗa mata madara da Milo a leda ta shanye sauran. Ganinsa sai ta sanya a ranar banza ta samu. Kujerar da Fita yake zama ta ja ta haye sama, da ya zuru yana kallon ta gashi bashi da bakin magana, tunda mai gidan da kansa ya ce bar ta ta ci abin da take so. Sako da su ƙasa ta yi ta canza musu gurin yadda in za ta sha ba sai ta wahalar da kanta gurin ɗaukowa ba. Katon kofi biyu ta samu ta zuba ruwan zafi kaɗan a ɗaya, sannan ɗayan ta zuba madara da Milo, sai suga, ta juya su ta ɗauki filet ta sanya a gadar da ƙwai, ta fice kicin ɗin tana watsa a Fita harara. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Peter ya bi ta da kallo, ana ya ce, "Hey, this girl is extravagant, but I don't bloody care since Oga permit her to take one to she like." Ya ce tare da gyara inda ta bata ya ci gaba da aikinsa. Jimmalo dining ta dawo ta zauna tana ta haɗiyar miyau. Kofin din da ta yi mai kauri ta juya, sannan ta fara sha tana cin agada da kwai. Sai da ta cinye duka, sannan ta bar dining ta dawo falo, wanda TV yake ta magana ana karanta news. Zama ta kan kujera zuciyar ta fal da farin cikin canjin da ta samu rayuwarta a cikinsa. "Ni ba na son kallon wannan arniyar da take ta magana," ta ce tare da shiga kicin. Ta tsaya tana kallon Fita da yake ƙoƙarin ɗora lunch. "Kai!" ta ce masa tana kallonsa. "You want something?" Ya yi tambayar tare da juya. Tsaki ta saki ta ce, "Kai wai a rayuwarka baka jin Hausa sai wani banzan Turanci?" Jin ta ambaci Hausa sai ya gane so take magana da Hausa. "No, Hausa only English. Matsalar ka ce ni, ka zo ka canza mini tasha. I don't get you," ya ce mata cikin rashin fahimta abin da ta ce. Tsaki ta domin ta lura kila maganar kurame kawai da su za su ringa yi. Kallo a canza tasha TV Hausa. Ta ja shi zuwa falo da yi masa magana tana nuna abin da take so ya mata bayan ta isa gurin TV. Yadda ta yi masa maganar sai ya fahimci abin da take so. "Okay, I don't know if there is so Hausa channel," ya ce tare da ɗaukar remote ɗin ya duba. Tashar Arewa 24 ce kawai saboda wani lokacin Aliyu yana kallon shirye-shiryensu, musamman Kwana 90 da Daɗin Kowa. "Yau wallahi ga tashar ana kuma fim na ƙauye," ta furta cikin farin ciki tare da zama kan kujera gana ana shirin fim ɗin Hauwa Kulu. "Kai wayyo ƙauye, na yi kewarka sosai duk da ba sa sona," ta ce sai kuma hawaye shar ta fara kuka. "Allah sarki kakata ne, da kina duniya babu wanda ya isa raba ni da ƙauyen da Magaran," ta ce tana share hawayen da yake zuba kamar an buɗe famfo. Wani tunani da ta yi sai lokaci guda hawayen ya ɗauke, ta gallawa tibin harara ta ce, "Ko da yake yanzu ba na son ku kamar yadda kuka tsane ni, so nake sai na zama soja na je na harbe ku. Ko da ma Allah ya canza mini rayuwa ku zo ku ga daular da nake ciki." Da harashe magana tana hararar tibin kamar shine ƙauyen da Magara. Peter sai ga lala yana kallon ta cikin mamaki, ganin yanzu take kuka sai kuma ta koma dariya. "This girl is so dramatic," ya ce tare da juya ya kwashe kayan da ta ci abinci yana mita. Jimmalo zama ta yi tana ta kallo, ga baki ɗaya fim ɗin ya tafi da ita. Saboda tausayin Hauwa Kulu har sai da ta yi hawaye. Ta kalle ta lokacin da take kuka da aka yi mata fyaɗe sai ta saki kuka ta ce, "Ki haƙuri, ina zama soja sai na zo na kashe mai gari la'anannan Allah kawai. Duk masu yi wa 'ya'ya mata fyaɗe sai Allah ya hukunta su lokaci guda." Sai kuma ta ɗaura fuska ta ji ta ƙara tsanar mai gidan da gidan tuna Labaina da ta zo tana kuka cewar kaftin ya ɓata rayuwarta. "Har da kai mai kamata zabiya, bindiga zan sanya na harbe ka tunda kai ma ɗan iska ne." Ta ƙarashe maganar tare da sanya cokali ta dumbuzo Milo da madara ta sanya bakinta tana sha. Tana zaune sai da ta shanye tas sannan ta ajiye tana shafa cikinta da ta ƙoshi. Bata tashi ba har sai da aka kammala fim ɗin sannan ta miƙe tare da shiga kicin. Milo da madara ta ƙara cika kofi ta fito harabar gidan don ta ga gidan. Sosai take ta kallon gidan, gani yadda ya kyau sosai, musamman yadda aka ƙawata shi da shuke-shuke. Swimming pool ta ƙarasa tana kallon sa cikin farin ciki har sai ta fara tunanin ranar da za ta yi wanka a cikinsa.
Wayyo Allah na, ta ce tare da dafa ƙirjinta a lokacin da ta zo za ta gifta gurin ɗakin Bindo da yake. Wa'inna Sulaimanu, ta furta tare da runtse idonta jin ya ƙara haushin. Sama rayuwarta ba ta tsoron kare, amma ganin Bindo sai da ta ji hantar cikinta ta motsa, saboda ba ta yi tunanin kare ba ne. Ita kama rayuwarta ba ta taɓa ganin kare irin wannan ba. Ganin su ƙatoto jibge ga gashi buzu-buzu. Da sauri ta gurin, zuciya tana bugu, idanunsa tsoro ya bata ganin kamar yana yana a ciki. Tab, wannan shine karen da yake cewa zai cinna mini? Ta ce jikinta na kyarma. Da sauri ta gurin zuwa gurin Solo da tun da ya ganta ya washe baki. Gani yana mata fara ba kamar fita ba, sai ta ƙarasa gurinsa. "Fine girl," ya furta tare da gyara tsayuwa yana kallonta. Tsaki ta ja ta matsa gefensa ganin ba Hausa. "So you came this house to enjoy?" Ya mata tambayar yana leƙa kofin da ke shaƙe da madara da Milo. Kallonsa tai yana wani washe baki, yaro wani miyau yake haɗewa kut. "Za ka sha ne?" Ta ce masa tana nuna masa. "Eh, sha yarinya mai kyau," ya ce mata yana kallonta. Domin Solo yana jin Hausa amma kaɗan kaɗan, sakamakon wani uban gidansa da ya yi masa gadi ba wuce ɗan Katsina. Sosai ya saba da yaransa, domin shi Allah ya masa jarabar kwaɗayin tsiya, in har ana bashi yana da kirki. Jimmalo kujerar da ya ja mata ta zauna tana kallonsa bayan ya bata murfin kular da yake cin abinci, ta zuba masa kusan rabin madarar. "You are so generous," ya ce mata yana kallonta. "Kai ma baka jin Hausa?" Ta yi masa tambayar tana kallonsa. "Kadan kadan, fine girl," ya bata amsa yana dariya. Zama ta yi gurinsa yana ta surutun, ita ma tana yi masa, duk da shirme kawai suke, domin Hausar tashi ba wani da yawa iya ba, sannan ko ya haɗa da broken English ba ta ganewa. "I will teach you English, do you want?" Ya mata tambayar da bata gane ba. "Za ka koya Turanci?" Ya ce mata yana kallon ta da rubabbiyar Hausar. "Allah ya kyauta na koyi yaren Turanci. Sai ku," ta ce masa tana ya tsana baki. Dariya ya sosai ya ce, "You must learn English language, I will teach you." Bata ce masa komai ba, ta gyara zama suka ci gaba da shirmansu. Jummalo fa ta samu gurin hira, duk da ba fahimta sosai take ba, amma bata tashi ba har sai da yamma ta yi. Don ko da lokacin cin abinci shiga ta yi ta kwaso masa abinci suka ci. Dole ya matuƙar farin ciki sosai ganin a sanadinta zai huta ya ci daɗi. Sai da yamma ta yi, misalin ƙarfe 6 ta shige cikin gidan. Shi ma ganin masu yi mata wanka sun zo ne, da gudu ta shige ɗakinta, amma a banza, domin duk fita na da ki. Haka suka shiga suka yi mata wanka tana auna musu zagi. Kaftin suna zaune da Kalim a ofishinsa suna hira. Kalim ya kalle shi ya ce, "Ka san asiri na ya kusa tonuwa saboda ƙanina da ya kawo min ziyarar bazata kawai ya samu Hinda a gidana? A ba don Allah," kaftin ya ce masa tare da mayar da hankalinsa gurinsa, saɓanin da da yake wayarsa. Kai dai bari kawai, Allah ya kyauta, amma duk yadda na gargaɗe sa yaron nan ya kusa kira min ruwa. Ka san akwai cousin ɗina da na ce tana sona ni hal kenan, wacce take yawan kiranka? Yes, right, ita, ya ce masa tare da ɗora da cewa saura ƙiris a yi maganar bikin mu, hankali na ya tashi sosai. Allah ya kyauta, ni ma ina son na aure kafin Daddy ya yanke mini hukuncin da ya ce. Kallonsa Kalim ya yi ba tare da ya ce masa komai ba, amma a zuciyarsa ya fara zargin wani abu ganin yadda ya canza, kuma so yake tabbatar da haka. Ya dai kamata mu yi aure mu bar wannan abin, cewar Kalim bayan ya miƙe ganin kaftin ya miƙe. Ka dai bari, don ni tuntuni na riga na bari, kuma insha Allah na daina har abada. Ni ma ina fatan na tuba irin naka, Kalim ya ce daidai lokacin da suka fita. Kasancewar Kalim direban sa ya kawo shi kuma ya aike shi, daga nan sai ya ce ya wuce gida zai dawo da kaftin. Mota suka shiga suna hira, duk da Kalim shi ya fi bayar da gudunmawa a hirar. Sun yi nisa, kaftin zuciyarsa na tunani da takaici, yanzu yana koma zai same ta a gidan. Mu je gidanka, yau kuku na baya nan, zan yi dinner a. Da sauri kaftin ya juyo yana kallon sajin abin da ya ce, "No, ni ma fita baya jin daɗi, saboda haka da safe tea kawai na sha. Mu je sai ne mana takeaway." Ya ƙarashe maganar cikin rashin nutsuwa yana inda inda. Kallon tsaf Kalim ya masa yana ƙara tabbatar da zarginsa. Ba damuwa, mu je, duk da haka so nake na hira kafin na tafi. Please Kalim, just go to your house saboda I'm tired, ina so ina huta, ya ce masa yana gyara wuyar rigarsa. Is there a problem, Captain? Kwana 2 ina son zuwa gidanka. Amma you refuse, ko akwai abin da kake ɓoye mini ne? Juya haye yana kallon sa, why? Saboda me yasa zan ɓoye maka wani abu? That is why I'm asking you. They are friends. Kuma na ga tsakanin gidajenmu babu shamaki. I know, I just want rest. Go to your house please, okay? Ya ce masa ba tare da ya ƙara cewa komai ba, amma a zuciyarsa ya ɗauki aniyar sai ya gano abin da yake ɓoye masa. Kaftin ya shiga da su restaurant mai kyau ya siya musu abinci, sannan suka kama hanyar gida. Har gate ɗin gidansa ya je shi, sannan ya taho nasa gidan.
Kalim kallon sa yayi lokacin da ya masa sallama. Tabbas akwai abin da yake boyewa, dole sai na gano, domin na fahimci akwai lauje cikin naɗi, ya furta tare da shigewa cikin gidansa. Kaftin kuwa zuciyarsa na ƙuna, ya yi solo ya buɗe masa ya shiga. A lokacin da ya shigo cikin falon, Jummalo ba ta falon, tana cikin ɗakin ta. Bayan ta gama hira da Solo ta zauna tana ƙara shan Milo. Ko da ta ji motarsa bata fito ba, domin haushi yake bata, babu abin da ta tsana sanyawa da yi ana mata wanka ana ganin surar jikinta. Jira take shigo ya gama da abin da yake za ta je ta yi masa magana. In dai wanka ne za ta ringa yi da kanta mai kyau, amma ba za ta ƙara yadda gardawa suna mata wanka ba. Kaftin na zaune a falo bayan yi wanka shirya ya fito falon. News yake son ya kalla duk da yana da aikin da zai yi. Yana zaune yana kallon labaran. Peter ya shigo falon. Da saƙon da ya amso ya ajiye masa kan tebur. Ƙaramin tsaki ya yi, sannan ya bashi umarnin ya tafi ganin kiran Daddy. Zuciyarsa a cunkushe ya ɗauka, don ya san cewa maganar Jummalo zai masa. Ilai ko yana ɗauka bayan ya amsa gaisuwa ya ce, na ce ka ba wa Safiya wayarta, ina son na ringa magana da ita. Sannan maganar da muka yi na ɗaukar mata mai mata laisin. Duk ina sana Daddy, zan bata yanzu na shigo cikin gidan. Ok, to ina son ka haɗa da Safiyar. Jin abin da ya ce sai ransa ya ɓaci. Daddy, wanka na fito yanzu, bari na shirya. Jin abin da ya ce sai ya kashe wayar bayan ya ce masa, ina jiran ka shirya, kar ka sake yau ta wuce ba tare da ka haɗa mu ba. To Daddy, ya ce masa cikin rashin dabara. Yana kashe wayar ya jefa da ita, tashi ya zuwa cikin ɗakinsa ya ɗauko wayar ta ya nufi cikin ɗakin har da sabulu da mai. Jummalo na zaune ta yi tagumi ba tare da ta san tunanin me take ba. Jin ya buga ƙofar sai ta miƙe tana zara idanu. Wayar ya cilla mata yana hararta. Daddy yake son magana da ke. Kin san Allah, kika ce ina miki mugunta sai kin sani. Banza ta yi da shi tare da jefa masa wata uwar harara. Ni ba zan yarda wasu arna suna min wanka ba. Daga yau zan fara da kaina kuma zan yi da kyau. Har wani iya wanka kika yi? Abu ɗaya na sani, ba zan lamunta da ƙazanta ba. Saboda wallahi baki isa ki zauna kina min wari a gida ba. Na ce zan yi da kaina, in ban yi da kyau ba sai ka sanya su ci gaba da min wankan, amma gaskiya ni ba zan ƙara yadda su min ba. Cilla mata sabulun ya ce, gashi nan na baki sati, in har na ga baki da kyau ba dole su za su ci gaba da miki ƙazamiyar banza kawai. Ya ce yana jin kamar ya kifa mata mari. Na ji ai na gode, ƙazanta nake yi da kai da kake ɗan iska. Ta ce cikin ƙungune wanda ya sanya shi juya da sauri. Uban me kike cewa? Da kai nake? Ta furta hakan tana kallon sa. Ki san dai irin rashin kunyar da zaki min. Abin da yasa nake raga miki saboda kar Daddy ya ƙara fushi da ni ne. Amma kin san in bancin albarkacin sa wallahi ko gate ɗin gidana baki saki matso ba. Kai gidan ya dama har kake takama da shi, domin da za a mayar da ni da magaran ya fi mini zama a cikin wannan gidan naka. Ta ce masa tare da shigewa cikin bayi. Ganin ya harzuƙo musamman murguɗa baki da ta yi, wata rana Daddy zai zo ɗauki gawarki, ki ci gaba da mini rashin kunya. Ya ƙara shi maganar yana huci. Jin ya buga ƙofar ta fito tana dariyar mugunta. Ganin yadda ta hasala shi. Wayarta ta ɗauka tana dubawa domin ta yi kewarta. Da na ɗauka haɗiye ta zaka yi. Ta ce tare da danna wayar ta kunna. Ganin babu caji ta ɗauko cajar ta sanya caji. Bata daɗe da sanya cajin ba kira ya shigo. Da ƙyar ta samu ta ɗauki kiran. Da muryar Daddy sai ta cika da farin ciki. Sun daɗe suna hira yana ta yi mata tambaya. Jin muryarta ya tabbatar da bata cikin damuwa. Sosai ya ƙara kwantar mata da hankali ya ce, Safiya, na sanya miki 5,000 a cikin wayarki. Ko da kewa da miki kina son kiran wani, sannan duk abin da kike so ki tambayi Aliyu ko ni. Fata na ki dage ki karatu, kin ji? To, ta ce masa a ranta tana jin dama bai wahalar da kansa ba tunda har yanzu bata iya kiran mutum ba. Sun daɗe suna waya har momi suka gaisa da su Saifa da suke jin haushin aura masa ita da aka yi. Haka kawai an aura masa mara kunya an bar shi da wahala domin sun san a halin yanzu yana cikin kunci. Bayan sun gama wayar ta mayar caji ta kwanta zuciyarta cike da farin ciki. Anti ce ta kira da aka yi sallar isha. Yadda ta nuna farin ciki san bata yi da Daddy ya kira ta ba. Cikin murna ta ce, yaushe zaki zo? Ina nan zuwa. Kin san na ce miki zan yi masa maganar soja da kike so ko? Eh, sosai nake so na zama soja. Sojoji suna burge ni. Baki je yadda na ƙara son su ba da na shigo cikin su. Da kyau, sai ki dage ki koyi karatu sannan kuma ki yi tsafta domin sojoji ba sa son ƙazanta. Zan yi, anti. Yau wa Safiya yarinyar kirki. Sun daɗe suna hira sai da katin anti ya ƙare sannan ta ƙara loda wani. Ta shiga mata da ƙorafin wankan da ya sanya ake mata. Dariya ta yi bayan Jummalo ta ce, na gaya masa zan ringa yi da kaina, ya daina sanya waɗannan 'yan iskan suna min saboda sai su yi ta kallo na. Zan yi masa magana, kar ki damu, amma sai kin mini alƙawarin in har ne masa magana za ki ringa yin. Eh, ne miki alƙawarin hakan. To shikenan zan mishi. Sai da safe Safiya, ana mini wonin.
Kafin da karasa maganar katin ya ƙare. Jamalo sai ta bige da cizon yatsa. Ga kati amma bata iya kira ba. A ranta ta ƙudiri dole ta sanya Solo ya koya mata, tunda ta ga yana da kirki ya fi Fita. Da safe ta tashi ba ta yi sallah ba sai da ta yi wanka, ta saba sabulu da ya bata ta yi sau 5 don ta yi wankan ya ce ya yi. Bayan ta gama ta fito ta shafa man, ta sanya doguwar riga har da ƙarin turare ta feshe jikinta da shi. Ita kanta yanayin ƙamshin turaren ya mata daɗi sosai. Falo ta fito don ta nuna masa ta yi wanka ba tare da sanin tun safe ya fice ba saboda aikin da suke da shi sosai. Tana zaune a falo tana tsoron kar su zo su yi mata wanka, amma har kusan 10 babu wanda ya zo, domin da daddare anti ta roƙe shi kan ya bata sati ya ga in za ta yi da kanta. Ganin ba su zo ba sai ta shige kicin ta karya, bayan ta gama ta ƙara zubo Milo da madara ta da falo. A maimakon ta kallo sai ta fice zuwa gate dan Solo ya yi mata sosai. Yana ganin ta ya washe baki, "Ya madam, you don't come?" Ya ƙarashe maganar fuskar sasake tare da tura mata kujera. Zama tai tana kallon sa fuskar ta cike da murmushi. Ita bayan kirkinsa dariya yake bata saboda irin katon nan ne, sannan ga uban gashin bakin da ya tara wanda yake bata dariya sosai. "Madam, it's like you get power. This Milo and milk that you take, you are enjoying well." Ganin yana son sha ta miƙa masa, sannan ta ƙara miƙa masa wayar ta ce, "Kira ka koya mini." "Is this your phone?" Ya tambaye ta cikin zallar mamaki yana juya wayar, amma ganin bata gane ba sai ya ce, "Wayanka ne?" "Eh," ta bashi amsa. "Wonderful, this is big phone." Ita dai bata ce masa komai ba. Ta zauna a gefensa sosai tana jiran ya fara koya mata. Babu ɓata lokaci ya ringa nuna mata yana ɗan mata Hausa da Turanci yadda za ta gane. Bata wani fahimta ba domin yadda za ta nemo namba yake bata wahala. Amma ganin ta gane nambar anti akwai 20 a ƙarshe sai aka bar koyon a ranar. Tunda ta ƙaru da yadda za ta iya kiran nambar antin. Ko yau ɗin kusan gurinsa ta wuni saboda Solo kusan shi ma sai a hankali biye mata yake sai ta shirme babu ruwan shi in har za ta bashi abinci. Da rana abinci ta shiga ta ɗauko musu suka ci sosai, da shi da ita duk ci ne da su, na haka ko wanda Fita ya kawo masa a wulakance ya kalla. Jamalo bata tashi daga wurin ba har sai da aka kira sallah, domin a wayar ta Fita ya kunna musu TikTok suna ta kallo har sai da aka yi kiran magariba ta shiga cikin gidan. Kaftin Aliyu kuwa kan dole samar wa Jummalo wacce za ta koya mata karatu, bisa dole a aiwatar da hakan saboda daɗi da ya tilasta masa. Ta hanyar wani abokin aikinsa ya sanar masa wacce take yi wa yaransa lesson. Bahaushiya ce sosai take zama Abuja ita da iyayenta, amma ta ci boko sosai don har digiri ta da ta karanci English. A yanzu haka masters take son ta samu ta ci gaba, kusan yaran sojojin ita take musu lesson a gida. Lambar ta ya bashi sannan ya kira ta, babu musu ta amsa na za ta ringa koya mata, amma sau 5 a sati za ta ringa zuwa, tunda ya gaya mata bata san komai ba. Kaftin ya bata shawarar ta fara koya mata Hausa, dan jahila ce ko Hausa bata iya karanta da rubuta ba. Jin haka sai ta ji tsoro saboda bata sanya za ta iya koya mata karatun har ta fahimta ba, domin ta ɗauka tana makaranta za ta ringa taimaka mata a gida ne. Amma kuma jin ya ce ko nawa zai bayar sai ta kauda tsoronta domin tana buƙatar kuɗi. Washe gari da safe yana zaune bai je aiki ba, Jummalo ta fito za ta shiga kicin. Ganinsa sai ta tsoke fuska tana kunkune za ta wuce shi. Har ta wuce ta zuba abinci bai san ta wuce ba. Sai lokacin da ta dawo za ta shige sannan ya kula da ita. "Ke," ya daka mata tsawa yana kallon ta. Ba musu ta tsaya tana hararsa ta gefe. "Dadi ya matsa sai na samar miki wacce za ta ringa koya miki karatu. Babu yadda zan yi na samu mai miki. Amma wallahi in har kika ki koyo, kika ɓata min kuɗi na, sai kin yi da na sanin haka." "Kan me zan yi da na sani tun da ba ni na ce ka sanya nan ba, soja nake so ka saka ni soja." Kaftin duk da ya ɗaure zuciyarsa ke kunci sai da ta bashi dariya. Miƙewa ya ƙaraso har gabanta sannan ya ɗaura fuska ya ce, "An gaya miki soja na mahaukata ne? Wallahi in har na ƙara jin kina maganar soja sai na fasa miki baki. Sha sha sha. Ko firamare baki haɗa ba kina maganar soja?" Kawai da fuskar ta yi ta murguɗa masa baki. "Anti ta ce zan iya yi, kuma saboda na soja na yadda na biyo kan." "In anti ta biye miki ni ina da hankali sai ki je uban da zai kai ki ya kai ki. Da a ce suna ɗaukan mara certificate kuma da ke irin ku, da da kaina zan kai ki dan na huta da jaraba." "Ni ma da na yi farin cikin hakan. Ko an gaya maka ina son zama a gidan nan ne?" Tambayar da ta yi masa ya kula da shi sai ya ɗaga hannunsa zai mare ta. Ganin haka da sauri ta bi gurin tana faɗin, "Sai dai ka kashe ni, amma babu wani karatun da zan yi." Zama ta yi ta cika cikinta ta yi gyatsa ta kwanta tana jiran ya fice. Ta je gurin Solo da a gidan take jin ba kamar sa. Kaftin saboda Saratu za ta zo wacce za ta koya Jummalo karatu ya sanya ko da ya wanka zama yana jiranta. Babu jimawa ta yi amfani da adireshin da ya bata ta ƙaraso har ƙofar gidan.
Kiransa ta yi bayan ya amsa wayar, ya tura Fita ya shigo da ita. Saratu tafiya take tana kallon gidan cikin yabawa. A zuciya ta ji take ina ma a ce ya aure ta, dan da ta gan shi ta kware masa, amma ta san ba zai aure ta ba, domin kallon farko da ya mata jikinta ya sanyi. Duk da haka da ta shigo cikin gidan, ganin tsaruwar gidan ya ƙara ƙarfafa mata gwiwar ta gwada sahar ta ko za ta dace. Tafiya take cikin yauƙi tana sanye da abaya baka ta yi rolling gyalen abayar. Bara ce amma ba sosai ba, kuma tana da jiki sosai, domin tana da ƙiba ga ta ko'ina a cike yake. In har bata gaya maka ba, bata yi aure ba, za ka ɗauka tana da yara uku ko huɗu, tunda an tsaya an ci boko. Dan sai da ta yi diploma sannan ta samu admission ta yi digiri. Peter ya buɗe cikin falon ya shiga tare da ƙarasa da ita gaban kaftin da yake waya da Kalim. Dago idanunsa ya kalle ta bayan ya gama wayar. Saratu sai ta zuba masa idanunta tana jin kamar ta lashe shi. "Welcome sir," ya ce masa cikin sanyin murya. "How are you?" ya tambaye ta ba tare da ya amsa gaisuwar da ta yi masa ba. "Please have a seat, let me call her," ya ce mata yana miƙewa. "Okay," ta ce tare da ajiye jakarta a gefen kujerar ta zauna tana ƙara falon kallo. Kaftin tafiya yake kamar baya son ya shiga cikin ɗakin. Jinsa yake yau, san baya jin daɗin jikinsa, kuma ya san hakan na da nasaba da takura masa da daɗi kan dole sai ya kula da rayuwar Jimmalo. Kai tsaye cikin ɗakin ya buga, wanda ya sanya ta yi firgigit ta tashi daga kwanciyar da ta yi tana danna waya. "Ni fa ka ringa mini sallama, haka kawai sai ka ringa faɗo mini cikin ɗaki?" Saboda mamakin abin da ta ce, sai ya kalle ta ya kasa cewa komai, har ta gama maganar ta. "Ke, ni da gidana kike kafa min doka? Ko da kuɗin ki a ciki? Amma dai ai ɗaki na ne, tunda daɗi ya saya min kayan ɗakin." Maganar ta makale mata ganin ya nufo ta yana faɗin, "Ki kiyaye ni wallahi, zan huce haushin takura mini da daɗi ya akan ki. Sannan kar na ƙara ganin kin ci mini abinci, kin bar kwano a cikin ɗaki." "Ai ban ce a nan zan bar shi ba," ta furta tana kallon sa. "Za ki iya, tunda ƙazamiya ce ke banza mara tunani kawai." Tura baki ta yi bata ce komai ba, ganin haka ya ja tsaki da ya tuna abin da ya shigo da shi. "Tashi ki fita, wacce za ta koya miki karatu tana falo. Ni fa bana son takura, ba zan yi karatu ba." Da sauri ta ruga da gudu ta fice ganin ya nufe ta. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Mu dawo da yardar Allah mu ɗaura muku daga yadda muka tsaya. Mun gode. Bisalam.